Na zo na samu duka shiri ya yi nisa, abubuwa ya tafi yadda ya kamata. Ranar da na zo, rana aka tafi Mina. So, muna godiya wa Allah, muna godiya wa su ma al'umma da suka ba da haɗin kai wa sauran jami'ai na wannan aiki har aiki ya tafi lafiya. Muna cikin su, mun ga yadda abubuwa, duk da dai ba a rasa abubuwan da ba a rasawa, amma alhamdulillah gwamnati ta yi iyakan ƙoƙarinta. Kuma na ga shi ma mai girma gwamna nan ya zo, kuma na ga yadda ya tsaya akan domin komai na sa yi waya a nan, me ake ciki, me ake ciki, wajen tabbatarwa da abubuwan ya tafi yadda ake samu. An ce akwai matsaloli da aka samu wanda daga wajen ita hukuma ne can sama, amma dai tsayuwar mai girma gwamna ya kawo gyara da yawa, kuma su al'umma sun fahimci haka. Babban daɗi shine wanda kake masa abu ya fahimta kana yin abu domin sa ne, har ya ji daɗi, har ya maka addu'a. Saboda haka muna gode wa al'umman Bauchi da irin yadda suka ba da haɗin kai. Da wuya ka ji an ce daga wani daga cikin mutanen Bauchi an same shi da wani abubuwan da ba daidai ba, sai dai kamar yadda na faɗa, abubuwan da ba a rasa ba. So muna godiya wa al'umman Bauchi. Ya gwada cewa mutane ne da sun yi karatu na addinin Musulunci sosai. Ya gwada mutane ne masu biyayya wa shugabanci, ba wai lalle na Bauchi ba, har da shugabanci na su hukumar Saudi Arabia. So alhamdulillah, muna godiya wa Allah. Lai shi duk lokacin da ka zo ko ina ne a matsayin kan dan majalisa, duk yadda ka je kai wakilin al'umma ne, kakan ga abubuwan gyara, gyara na kai kashin kanka, ka ji shirin insha Allah ka samu daman da ka gyara. Kakan ga abubuwa gyara na waɗansu da suke yin wayansu abubuwa, su ma kai ne da ka yi ƙoƙari a gyara. Da duk kuma za ka ji jawabai daga wajen mutane. Mun samu jawabai daga wajen mutane wanda muka haɗa su, sun kira ni, wasu sun ganni sun gaya min ga abu kaza, ga abu kaza. Wani abun ba a fahimta ba ne. Yanayin abu a ce ka kawo kana kula da mutum 3,000 da wani abu, dole baka isa ka iya duka ba, balle kuma sha'ani na ƙasan da ba naka ba. Abubuwa da yawa mutane sun zo sun samu daban, cikowan ya yi yawa, ga yanayin zafin rana da yawa. Su ma hukumar Saudi da ga suna ta faɗa a shafin su cewa mutane su dinga yawan shan ruwa, kan su dinga yawan shiga cikin rana da yawa saboda yanayin ranar da aka ga da samu. So akwai gyararraki da yawa. Wannan kuma ba wai a aikin hajji ba ne, a ko ina muke muna ganin sa. Kuma wanda za mu iya yi mukan iya yi. A matsayin na adam na ba za ka iya duka ba. Akwai abin da har ka mutu ba za ka gyara ba, amma duk abin da muke da ƙarfin gyara shi, in Allah ya gwada mana, insha Allah za mu yawa kai. So amma akwai abubuwa da muka gani ba tozarta ba ne na mu haɗa kai da mu da sauran hukumomi domin mu ga mun kawo tsari na gyarawa abubuwa. Akwai abin da ake ce masa experience. Experience shine abin da ka yi jiya, in da ka yi yau za ka gane wani abu. So daga mu da ma'aikatan aikin alhazan, kowa yana ƙara gani, yana ƙara gyara ne. So insha Allah duk abin da muka gani na gyara, mun ga wasu da yawa, kuma da ikon Allah da mu kira mu zauna mu ga yadda za a gyara domin a samu ƙayata na abubuwan yadda mutane za su farin ciki da shi.